Gane kana gina masallaci ko kana gina makaranta, abu na farko da za a saka ka cikin wawaye. Abu na biyu da za a ɗauka kuɗin banza ne ka samu ba na guminka ba. Allah ya ji kan Alhaji Haruna Ɗanja da gafara. Yau fiye da shekara 30 da ta gabata, ran da za a buɗe wannan masallaci nashi na ƙofar gidan shi, da ya miƙe ya ce lokacin da ya fara gina masallacin nan, ya ce ya samu kanshi a cikin jarabawa da bai taɓa samun kanshi a cikinta ba. Ya ce yana gina masallacin da kuɗin shi, ya ce amma kuɗin ba su wuce irin kuɗin da attajiri ke yawo da su a aljihu, wanda in yaron anguwa ya gaishe shi zai ɗauko ya bashi ba. Matsayin kuɗin da ya gina wannan masallacin kenan. Ya ce amma lokacin taro ake a kira shi a ce, "Haruna, ka haukace ne? Ka taɓa ganin mutum ɗaya na gina masallaci? Baka san abin da za ka yi da kuɗi ba ne?" Allahu akbar. A yau duk Zariya ka kewaya, ba inda za a nuna maka a ce wannan na Harun Ɗanja ne sai wannan masallacin. Duk sauran an rabe su gado, sun zama ba nashi ba ne. Amma yanzu shafa'i da wuturi in ka tafi kai a masallacin, yana kabari sai an rubuta mai shafa'i da wuturi. Ashe kun ga wanda yake da wayau shine yake wa addini aiki, wanda ba shi da wayo sai yayi wa kanshi aiki. Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min salasati ashiya. Allah ya ce dan adam ya rasu, duk lada da yake samu ya tsaya sai ta hanyoyi uku. Waladin salihin yad'u lahu, da na gari da ke mai addu'a, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi, aw sadaqatin jariyatin, ko sadaka mai gudana. Ka duba ka gani, waɗannan hikimomin su ne mutane na gari suke ƙoƙari kullum ya zai samar wa da kanshi ɗa na gari wanda in ya mutu ɗan zai mai addu'a. Kullum ya zai yaɗa ilimi wanda ma damar ana cin moriyar ilimin yana samun amfani. Ya zai yi wata sadaka wadda take gudana, masallaci, makaranta, horar da 'ya'yan musulmi. Masu yin waɗannan abubuwan su suka fi kowa wayau a cikin al'umma. Amma a yau sai duniya ta juye. Ma damar za ka zo anguwarsu da ba su da masallaci ka gina musu masallaci, in suka koma gefe guda gulmarka suke cewa kuɗin banza ne fa. Dan su suna da kuɗi, amma wai tunda sun yi wahala sun samu kuɗin suna ganin darajar su, ba dai su gina masallaci ba, sai dai su gina gidaje su zuba haya. Allahu akbar. Duk gidan hayar da ka gina, kana kwanciya ka mutu, ya koma cikin gadon masu gado. Amma duk wata barna da aka yi a cikin gidan kuma za ta koma kanka. Ka san wannan. Haka Allah ya ce, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce mu muke rayar da matattu, mu muke rubuta duk abin da suka bari. Ka karanta tafsirin wannan aya a duk tafsirin da ke kusa da kai da kake saurare na yanzu. Wa naktubu ma qaddamu, duk abin da suka gabatar, duk gidan haya kai, masallaci kai, hotel kai, wurin rawa kai, kana can a kabari masu gado sun ɗauki gado, kai kuma ana nan ana rubuta ma qaddamu, abin da ka gabatar, wa asarahum, da kuma abin da ka bari yanzu yake gudana. Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai yana nan an taskance shi a lauhul mahfuz. Saboda haka ku kiyaye jama'a, waɗannan mutanen Madina da kuka ga wai suna ɗiban dukiyarsu su bayar, ba wawaye ba ne. An gane jama'a? Ba wawaye ba ne, ba kuɗin haram ne suka samu ba, ba kuɗin sata ba ne. Sun san darajar kuɗin ne, shi yasa suke kashe kuɗin a inda ya kamata. Don haka ku yi ƙoƙari ku tarbiyyantu da yi wa addinin Allah hidima. Wannan ita ce ajiyar da babu gara babu zago.